Yadda aka ci ni a ajin makarantar mu, wow! Wannan cin na ji daɗin shi sosai da sosai saboda zalmalolo ya shiga ciki yadda ya kamata. Saboda yadda na manne da cikin aji, yadda aka zira min ciki shi cikin dorina, na ji daɗin shi sosai da sosai. Zan so kusan yadda aka ci ni a cikin makarantar mu. Malamin makarantar mu kullum idan na zo makaranta sai in ga idan aka tare ni ne sai ya caci mo ijabi na yana kallo. Ashe mutumin nan nonuwa na yake kallo, yake musu kallon kwarilla. Amma fa kusan gaskiya, duk da na kasance mai son banzan sha'awa, yadda nake jin daɗi idan ana ce na, to abun yana bani light, kun gane ai, saboda ina jin daɗin yanayin sosai da sosai. Kusan mace yadda take a jikinta babu abin da tafi jin daɗi idan aka taɓa mata kamar nonuwanta. Abu na biyu kuma shine ɗan tsakanta, yadda za a kwakulo mata shi, wow, masha Allah, we love that. Ranar an tashi makaranta ban koma gida da wuri ba. Kawai mai mota mu bai zo ɗauka na ba. Kawai sai na tsaya ina jira a zuwa ɗauke mu. Gashi an fara tashi daga school, an fara fitowa. Kawai sai ga malamin makarantar mu ya ce, "Asiya, me kike a nan?" Sai na ce mishi motan gidanmu ne bai zo ba. Kuma a ranar a gaskiya mun tashi da wuri saboda da ɗan ƙaramin jarabawa da muka yi a ranar. Kawai sai ya ce, "To, ki ɗauko takardun nan na ki zo ki same ni a ajinku." Me zai faru next tsakanina da shi? Bayan zuwa ta aji sai na gashi yana can ƙarshen benci, sai na ga kuma ajin komai da komai a rufe yake. Na fara takowa ina zuwa gaban shi, da ya fara kallona sai na fara tsarguwa. Ina farke da wannan takardun, kar ku manta a wancan lokacin. Ina isowa sai na ga ya fara leke-leke, yana duba window da ko ta ina da taga, sai ga ya waye a waje. Sai na ga ya tura ƙofa a hankali. To ban sani ba, ashe sun da sun yi magana da babba mai gadi akan cewa yana ciki zai koya min lessons. Amma a ranar na karɓa babban lessons saboda irin ci da yaman, har na ji turi na yana pat pat pat, yana girgiza da kanshi saboda irin jin jiki da na yi, wato irin kalanci da aka yi min, na ji shi a cikin kwakwalwata wallahi. Bayan nan abubuwan da suka biyo baya gaskiya masu wahala ne ko masu wuya fassarawa. Wato yadda mutumin nan ya fara sarrafa ni, ina isowa runguma ta ya fara yi, da ya fara ya rungume ni, ni ma kawai sai na ji na rungume shi. Kar ku ce me ba sai aka yi muka cire kunya ga baki ɗaya tsakanina da shi ba. Ni shi kake ce a cikin ɗakin, sai ka ji kawai ina shafa shi, ma yana shafa ni. Me zai faru next? Na caɓe bakin shi kawai shi ma. Amma ba gaskiya malamin mu ɗan gayu ne saboda ya haɗu irin 100%. Dama fa can can dama ni fa ni na jima fa ina son shi, amma abin ne kawai Allah bai yi ba. Amma yau na samu kishi kifi gasasshe da kasama. Me zan yi next? Ina kai abu kai sai da saka na cikin zalmalolo yau Allah na fara shafawa, ina lailaya masa shi, wow, ina lailaya masa shi. Zo ka kalli mutumin ka yadda ya fara running up and down, nishi kawai yake fitarwa, yana nishi kawai ta hanci. Zo ka gani ya jingunu kasin ban. Sannan da na kamo sa na saka na yi grabbing ɗin lips ɗina da nashi. Oh my God, zo ka gani yadda na grabbing ɗin lips ɗina da nashi. Kawai sai na tsira harshe na cikin baki shi ya caɓe. Zo ka gani, muka manta da kowa da komai a lokacin, babu abin da muke fuskanta sai kanmu. Ya fara shafa ne, ya fara shafa ne. Dama uniform ɗin mu dogon skirt ɗin nan ne, irin dogayen skirt ɗin na straight skirt ɗin nan da yar karamar riga. Kawai na balla masa botunan riguna na, ya caɓo nonuwa na gurin, ya sauka da bra na kasa. Wow, da ya saka bakin shi kan nonuwa na, ji kake na shiɗe ga baki ɗaya, na ma rasa ina nake. Ya zaunar da ni kan desk, da ya matso kusa da ni yana sha, yana shafa bayana, yana sha. Zo ka gani, na mika mishi duniya ta gabaki ɗaya a lokacin saboda ji nake zan shiɗe, zan zare lokacin. Saura kaɗan kawai in ji ni na fara ihu a cikin school a ranar. Me zai faru next? Kawai sai ba gani ba, na tsuguna ina sha mishi zalmalolinsa, na kama ina sha mishi, ina mishi wasa da shi. Na kamo gwalagen nan ina mimmiƙa da shi yadda ya kamata, ina zuzzura mishi harshe na a tsakanin layukan nan guda biyu saboda ina son kawai I want to irin me da shi kawai kamar irin nawa ɗan ne kaɗai, saboda in ba na son mu rabu yana tunanin wata mace, ya manta da kowa da komai, saboda ni na jima ina son sa gaskiya. Ya ji kawai babu wacce zai iya rayuwa da ita duk duniyan nan sai ni kaɗai. Ha, me zai faru next? Kawai sai ba gani ba, na sake komawa kan desk ɗin nan, ina zaune kan desk. Mutumin nan ya sake zuro harshensa Ya sunkuyo kasa, ya buɗe kafafuwa na. Kawai sai na miƙar da hannaye na guda biyu zuwa ga desk, sai kawo na gaba. Me zai yi? Ya zura bakin shi cikin farji na. Ya salam! Idan na gaya muku ya na ji, me nake ji, ya abin yake, na muku ƙarya. Saboda da ya zuro ya kamo ya sakan nan ko ya fara da ita, uzubillah. Idan kuka gani lokacin, sai ku ce ni kan ma komai da komai na gama samu a duniyan nan lokacin. Ya Allah, na ji daɗi irin sosan nan ba ma kaɗan ba. Da ya fara zira man shi, ɗauko ya san shi irin yana caccaka min ita. Ga ruwan daɗi, in gaya maka, dama kun san abinka da kogin sama, ruwa kan ba sai an faɗa ba. Ruwa kan ba sai an faɗa ba yadda zai fito irin sosan nan bulbulowa take, kai ka je yana ta shu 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 shu, pap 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 pap, kawai zuwa take alaji. Ina gaya maka, me next zai faru? Na ta tun Allah ka ce ni ka saka min, dan Allah, dan Allah, uncle, uncle, please. Ina ta, I'm just keeping begging him irin a saka min, a saka min, a saka. Sai ka ji menene me, what next, me zai faru? Or like to ask me what to put it for you. Na ce zulmalulu nake so, zulmalulu, don Allah uncle, please, I beg you, I beg you. Sai ya ce mu I beg me again. Ce please and please fuck me. Abin da ya faru kenan. Ina yi cin don Allah, don annabi. Ku sani a yadda abin zai kasance, duk lokacin da ke ji kamar in ba ya shige na ba zan zare, zan manta da komai da kowa. Ya Allah, da aka ɗauko, ya ɗauko in zarar lokacin fa ya shige ni wasu zai, sai bai shige ni ba. Kusa mai faru? Sai ɗauko salmalolan, sai ya daga ƙafafuwa na sama, sai fara goga shi irin a bakin ta ƙasa ƙasa. Ya fara gogawa, ina uncle ka shiga mana don Allah. Ya in na ji kamar zai yi zalmi haka, inda ya kamata a ce ya shiga, sai in ga kamar ya sake zare ta. Inna lillahi, kamar na yi hauka. Ya kamar zai sake zarewa. At the end kawai sai baka mutumin ka ya zuma ba da na taɓa wuyan shi, saboda irin daɗin da na je ban taɓa san cewa ya abin yake ba, ko kuma da daɗi ko kuma kawai sai ba gamu ba. Mun kusa karya benci, sai ihu benci yake yi da kansa. Amma a ranar fa mun ji daɗi. Amma kusan me ya faru daga ƙarshe? Shawarar da zan baku, ni da abin ya faru a kaina na ji daɗi sosai. Kun ga wannan mazan aure da sauransu, kun ga shawarar da zan baku, yadda muka yi wasa da juna da sauransu, it's good a ce ma'aurata ne suke yin shi. And the end, secondly, ban ce ɗaliba ta kai malamanta abubuwa na sha'awa ko sauransu ba. Sannan kuma ni ban yafe muku ba idan kuka ɗauki abu na kuke amfani da shi ta hanyar da bai dace ba. Totally, ita ma da ta ba da labaran abin da ta yi bai kamata ba. To amma at the end ya aure ta, saboda ranar ba su rabu ba, ta yi ta mai kuka da at the end ta ji daɗi a farko, amma saboda ita bai ta taɓa buɗa ta ba, ta ji zafi sosai at the end. Kuma ba su yi sati 2 ba sai da ya kai magana gidansu kuma ya aure ta, saboda shi ya san me ya ji, ya san me ya gani. To anan zan bar ku lafiya mutane na, ina tare da ku, ni ce ta kullum yar gayu. Abin da nake so ga bidiyon nan shine in ga ruwan like. Ina son naga kuna bani hannu. Yau ku bani hannu, naga kun bani hannu irin sosai sosai na in ga kun zuzzuburbuɗo min hannu kun bani shi. Idan kuka zuba min hannu sosai, to gobe abin da zan kawo muku zai baka. Ai dama na gaya muku nawa ba irin nasu bane. Idan na ce muku zan muku abu, definitely sure zan yi muku kamar yadda na faɗa. To ko haka